Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 57. Yau ma shi ya kai su Raina gidan Ummi wuni, kuma almuru yana gabatowa ya dawo ya ɗauko su. A hanya ma hira suke sha sosai har da mama. Haka suka dawo cikin nishaɗi, yayi fakin a ƙofar gida duk suka fito, sannan ya bawa direba key ɗin domin ya adana motar yadda ya kamata, sannan suka nufi cikin gida. Sai a lokacin suka lura da Umma da Abba da ke tsaye a jikin motar da suka dawo a cikinta yanzu. Abba yana riƙe da hannunta yana magana da yanayin da ya fi kama da rarrashi, ita kuma tana kawar da kai gefe tana sauraron shi. "Barka da gida, Abba, barka da gida, Umma." Muryar Raina ta kutso tsakaninsu, sannan ta durƙusa tana yi musu gaisuwar. Idan ba idan ta ne suka yi mata ƙarya ba, kamar hararar ta Umma ta yi, sannan ta wuce cikin gida abinta ba tare da ta amsa gaisuwarsu ba duka su biyun, don haka suka bi ta da ido gaba ɗayansu. Haka aka ci abincin dare babu Umma babu Yasir, domin shi taraddadin haɗa fuska da ita yake yi, domin ya san cewa zuwa yanzu babu abin da bata sani ba. Yana zaune a ɗaki a gaban reading table ɗin shi. Wayar shi ce ta yi ƙarar shigowar saƙo, sannan screen ɗin ya yi haske. Hakan ya bayyana masa manhajar da aka turo saƙon da sunan mai saƙon. Sauran ajiye abin da yake yi yayi ya ɗaga wayar yana shiga saƙon da aka turo masa ta WhatsApp, inda yake cewa, "Ya Yasir, me yasa baka fito cin abinci ba yau?" Murmushi yayi yana miƙewa, ya koma bakin gadonsa, sannan ya yi mata reply da, "Bana jin yunwa, bakin bana abinci a gidan Ummi ba." Ganin har ta duba tana ƙoƙarin yi masa reply ya saka shi yin murmushi. Yau layin markaɗen ya zo ta kan shi kenan finally, domin wannan karo ne na farko da ta taɓa yi masa magana a chat. "Haka fa, mantawa na yi wallahi har na damu, na ɗauka wani abu ne ya same ka." Sau uku yana karanta reply ɗin ƙarshe yana jin daɗi yana ratsa shi har magudanan jinin shi. "Ina lafiya, na gode da kulawarki." Wannan karon sai da aka samu kusan tazarar minti 7 kafin ta turo da "Most welcome" da alamar emoji na love mai pink heart yana bugawa a hankali a hankali. Kamar ya bawa hakan muhimmanci, amma sai ya lura kusan duk saƙon da za ta turo sai ta saka emoji a jiki, don haka ya share ya tura mata da, "Me kike yi yanzu?" Shi ma sai da ya ɗau kusan minti 5 kafin ta bashi amsa. "Kawai ina zaune akan gado ne ina chatting." "Karatu fa? Ba sai gobe ka ce ba mai yaya Yasir?" Ya kalli saƙon ya sake kallo. Ko bai yi niyya ba ai dole ya bar ta sai goben. "Allah ya kai mu. Thank you." Ta turo masa da emoji mai rawa. Sai ya saki murmushi mai sauti yana miƙe bayan shi akan gadon. "Ina kallon drama ɗin da kika tura min ɗazu ne. Labarin yana da daɗi." Tambayarsa sunan fim ɗin ta yi, ya mayar mata da amsar a rubuce. But soyayyar akwai tsayawa a rai. Ya yi tunanin ko saƙon shi na ƙarshe ne ya yi mata wani iri shine ta gagara amsawa, ganin lokacin da ta ɗauka bata amsa ba. Har ya shiga da niyyar yin delete for everyone sai ya ga tana typing, don haka ya dakata. "Indeed, ina son soyayya irin haka. Very selfless, kuma with all your heart. Da a ce ta yarda ta bi ɗan banzan nan mai yara saboda kawai yana da kuɗi, da na shiga har cikin fim ɗin na naɗa mata na jaki kafin in dawo. Amma kaga, ko da ita da mijin sun yi rayuwa cikin talauci, amma daga ƙarshe Allah ya ɗaga yaransu." Ya tura mata amsar da cewa, "Ban kai ƙarshe ba, kada ki sa na kasa ƙarasawa. Oh, sorry." Ta sake turowa da emoji mai rufe baki. Sannan ta ci gaba da cewa, "Amma ai kaga da ta auri wanda ya san mutuncin ta, gashi ta samu kwanciyar hankali, kuma ta cika duk mafarkayyan da take da shi. Sannan duk abin da za ta yi, ko da yana ganin ba mai yiwuwa bane ba, yana goya mata baya." Raina da Uncle Bilal suke yin chatting domin yau ba ta jin yin waya, kuma ba zai iya haƙura ba. Ita bata sani ba ma ko tsayawa yake yi a waje har su gama kafin ya tafi gidan shi, ko kuma yana gida suke hira na tsawon lokaci haka ba tare da matarsa ta tsawatar musu ba. Ga damuwar da ta gagara fita a cikin kanta na rashin ganin fitowar Yaya Yasir tun da suka dawo har aka ci abinci ba tare da shi ba. Fita daga chat ɗin Uncle Bilal ta yi tana tura ma Yaya Yasir saƙo, sannan ta amsa saƙon Safina ma wadda ta daɗe tana jiranta, sannan ta dawo kan na Uncle Bilal. Ganin Yaya Yasir ya yi reply ya sa ta fara amsa saƙon Uncle Bilal tukunna, domin shi ya fi son yana yin saƙo ta amsa masa, domin baya son jira ko da na sakan 10 ne. Amma kafin ya rubuto saƙon gaba ta san har za ta yi wa Yaya Yasir reply ta dawo kan shi. Haka ta ci gaba da yawo a tsakanin su biyun tana ajiye Safina a gefe da zummar za su amsa maganarsa a gobe. Hirarsu da Yaya Yasir ta yi mata matuƙar daɗi sosai, domin zantawa suke yi akan abin da take da interest a kai. Amma Uncle Bilal da ta yi masa tayin kallon gwale ta yi. Ita kuma kallon yana daga cikin abin da take matuƙar so, saboda haka ta mai tayi domin ya rinka kallo. Idan yana kallo za su fi samun damar da za su tattauna a tsakaninsu, musamman akan wasu lamuran ko kuma akan abin da ya shafi soyayya.
Don haka sai ya nuna mata cewar kawai shirme take yi da shiririta, har gara ma ta ringa kallon abin da za ta ilmantu ko kuma American action film. To ita da ba namiji ba, me zai haɗa ta da action film? Duk lokacin da ta fara yi mishi magana makamancin haka, sai ya ce mata shi ma ba mace ba ne ba, domin haka ta daina haɗa shi da labaran soyayya. Ƙarya ce kawai ake zuba musu, ana saka musu emotion ɗin da ba haka ba ne. Tana da abin cewa a lokacin, amma sai ta zaɓi ta yi shiru, domin idan ta san abin faɗa bata san abin da zai mayar mata ba. Amma bata san kallon da ake yi saboda nishaɗi kawai yana da wannan tasirin ba ma. Gashi Yaya Yasir har sai da ta manta da shi suke hira ta shiga zuba zancen da har sai da ya tunasar da ita. Dogon saƙon da ta tura masa daga ƙarshe ya saka ta ta yi jinkirin dawowa kan chat ɗinsu da Uncle Bilal. Sai ga saƙonnin complain rututu, shi baya son wulaƙanci, menene da menene, sannan ya sauka daga kan online ɗin gaba ɗaya. Saƙon Yasir ta hango wanda ya shigo a notification bar, don haka bata ce wa Uncle Bilal komai ba, ta fice a chat ɗin nashi ta koma na Yasir. Domin ta lura idan ba bauɗe mishi take yi ba, wani lokacin ba za su dinga zama lafiya a tsakaninsu ba. Respect shine yafi komai muhimmanci a soyayya da kuma auratayya baki ɗaya. Saboda idan ma'aurata suna respecting ɗin junansu, za su mutunta juna, amana, tallafawa, tausayawa da kuma abubuwa masu yawa. Amma idan babu respect, haka soyayya take saurin mutuwa kamar an hure kendir, zaman aure kuma zai kuntata, kamar yadda mutumin da ta ƙi aure yake yi wa matar da ya aura a madadinta. Ganin saƙon da Yasir yayi yayi kama da rayuwarta da Uncle Bilal, har sai da ta karanta zuwa ƙarshe ta tuna labarin fim suke yi. Sai ta ce da shi, "Haka ne Yaya Yasir, but love is difficult, yana zuwa da sadaukarwa masu tarin yawa." "No, ban yarda ba ma chérie, ita soyayya tana buƙatar kulawa da sadaukarwa, kuma sadaukarwa a yi ta da zuciya ɗaya, ba wai don wani abu ba, domin daga ranar da ka fara kallon wannan sadaukarwar da wani ido daban, kuma kai ma ya kamata ka dasa ma soyayyarka alamar tambaya, saboda kai ma baka san wace irin sadaukarwa partner ɗinka yake yi ba, ba tare da sanin ka ba." Tabɗi, paragraph, ta faɗa a fili bayan ta gama karanta saƙon. Ashe ya Yasir baban love ne haka? Ta yi dariya ganin yadda ya zubo bayanai wanda ko a baki bata yi tsammanin zai iya magana har haka ba. "Ya kamata mu ƙara wannan darasin a cikin karatun da ake min," ta ce da shi. Ya dawo mata da amsar cewa, "Dama ina da niyya, domin na lura ba iyawa kika yi ba." "Ya Yasir, kai ne kuwa?" Ta turo masa da alamun dariya da kuma nishaɗi. Sai ya ce mata, "Ki kwanta ki bacci, gobe Monday. Okay, night, love you." Har ta tura sai ta tuna ba Uncle Bilal ba ne ba, don haka ta yi saurin gogewa, amma kuma har ya gani. Barcin da bata yi niyyar yi ba a lokacin kunya ya saka ta yi, domin ta yi niyyar ko ɗan kallo ne ta taɓa kafin gobe kai ya ci gaba da ɗaukan zafi. Amma sai ta samu kanta da tashi domin gudanar da sallar dare sakamakon kwanciyar da ta yi da wuri. Sannan ta yi shirin ta a tsanake, babu wannan gaggawar, don haka ta fito suka ci karo da Yaya Yasir ya fito daga kicin ɗin sama tare da mug ɗin tea a hannunsa guda biyu. Sauke idonta ta yi ta gaida shi, har zuwa lokacin kunya bata gama sakinta ba. Dama illar yawan surutu kenan. Gashi a garin zuba ta je ta faɗi abin da bai kamata ba. "Morning," ya ce yana miƙa mata mug ɗin hannun shi na dama. Yaƙe ta tana faɗin, "A'a, na gode, I'm not a tea person." "Za ki zama idan kika sha wannan." Ya ƙara tura mata kofin da yake hannunsa, ta saka hannu ta karɓa tana godiya. "Mu je," ya ce ganin ta ja baya ta tsaya, don haka ta fara sauka daga kan matattakalar yana biye da ita har zuwa kicin ɗin. Ya saka ta zama akan dining table ɗin ta sha tea ɗin, yana tuna mata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi hani da shan abu a tsaye. Sai gashi wani kamshi da daɗi na tea ɗin ya saka ta kafa kanta ta shanye tas ba tare da ta ankara ba. Tana ayyanawa a ranta, ashe dole kullum ya Yasir yake yawo da mug a hannun shi safe da rana babu fashi. Suna gamawa kuma suka jona tare da masu haɗa break a cikin kicin ɗin. Suka fita, ya bata kuɗi, direba ya ajiye ta a makaranta, shi kuma ya wuce zuwa gurin aiki. Yau ne ko kuma gobe ne Gwaggo za ta kira Yasir, Saudat dai ta ji shiru. Gashi ita kuma ta kasa zaunar da shi ta tambaye shi saboda tsoron abin da amsar shi zai kasance, domin ita ba makauniya bace ba. Ta hango abin da ke cikin idanun Yasir ɗin da kuma ɗabi'unsa, amma ba ta son ta gasgata ne saboda a ce duk matan duniyar nan Yasir ya rasa wadda zai so sai Hafsatu Rena. Don haka da ya dawo daga aiki da wuri ranar Juma'a ta saka shi ya je Jama'are ya samu Gwaggo, kuma ta kira maman Abida ta faɗa mata yana nan zuwa domin su yi shirin tarbarsa. Da sassafe Raina ta fito, ganin har ya juya kan mota zai fita, ganin ta ya saka ya tsaya ya sauke gilas ɗin window ɗin yana sauraron ta. "Ina zaka je, Yaya Yasir?" Ta ci ado ta yi masa kyau domin wani peach ɗin lace ne a jikinta da kuma dark green ɗin zare, sai kuma ta yafa mayafi dark green, ga kuma jakar da ya gani ta sakala ya saka shi tambayar ta, "Ke ina zaki je?" "Gidan su Safina," ta bashi amsa. "Amma idan ba ta wurin zaka yi ba, zan fita na hau a daidaita sahu."
Yau Malam Nuhu sai ya huta. Jama'are zan je, za ki raka ni ne? Ta ɗan girgiza masa kai, saboda wani guri za su je da Safinar, har ma ta shirya tana jiranta, amma da za ta so zuwa Jama'are sosai. Shiga in sauke ki to sai na wuce. Zagayawa ta yi ta shiga suka ɗauki hanya. Ya kamata ke ma ki koyi tuƙi ki huta, ya ce a lokacin da suka hau titi suka soma tafiya. Sai ta murmusa. Za ka na bani aron motar ka kenan idan na koya? No, siya miki zan yi, domin ina so in ga mace tana jan mota, abin yana burge ni. Sannan yana da amfani, domin baka san lokacin da wani emergency zai iya tashi ba baka kusa. Yanzu ma sai da ya tuna mata ra'ayin Uncle Bilal da ya saba nashi akan irin haka, amma shi ma ya kawo nasa dalilin da ta gamsu da su. Sai dai tana sha'awar ita ma ta ga tana murza sitiyari wata rana. To yaushe zaka koya min? Ko a sirrance ne za ta koya, domin idan ya so bayan sun yi aure da Uncle Bilal sai ta lallaɓa shi a hankali a lokacin da take kan giyar amarci, kila ya yarda ya sai mata. Zan saka ki a driving school, amma sai kin yi min wani alƙawari. Ko menene? Na yi maka, yaya Yasir. Ki dai bari ki ji ko menene tukunna Hajiya. Kada ki ɗauki alƙawarin da ba za ki iya cikawa ba. To faɗa min menene? Idan na dawo zan faɗa miki. Ya furta mata idanun shi akan hanya. Daga nan kuma ya canza taɗin nasu domin kada ta dame shi da tambaya har suka iso unguwar su Safina. Suna shiga layinsu sai ga kiran Safina. Ɗagawa ta tana faɗin, "Mutum ba haƙuri, to ga nan a bakin gate ki fito." Tab, yau wace rana? Wallahi saɗin sai ɗinki ya saka na yi jinkirin kiranki. Dama ce miki zan yi mu ɗaga fitan nan zuwa satin gaba, domin ɗazun nan aka kira Momi Anti Mami ta haifi twins, yanzu haka muna hanyar Kano. Amma in kina da mutunci ki canza min suna. Raina ta faɗa haɗe da jan tsaki. Da kin san min naki ai tunda kina so in samu. Ba dan halinki ba, sorry, zan turo miki hotunan babies. Bye. Cire wayar Raina ta yi daga kunnenta. A daidai lokacin Yasir har yayi fakin a ƙofar gidan su Safina yana sauraron ta. Sai ta raba jakarta tana ƙoƙarin fitowa daga motar. Shikenan, kai tafiyarka. Zan nemi abin hawa na koma gida, akwai kuɗi a gurina. Rufo ƙofar in mayar da ke inda na ɗauko ki. Ya ce yana sake kunna motar. A'a yaya Yasir, ka bar shi wallahi. Ta ce tana rufo ƙofar kuma. Sai ya murmusa a cikin ranshi yana ayyana cewa ana so ana kaiwa kasuwa. Amma kuma a fili sai ya haɗa fuska yana dubanta. Ni na ce ki shigo in mayar da ke. Don haka ki shigo mu tafi, kina ɓata min lokaci. Shigowa tai tana rufe murfin motar. Nan ta gyara zama suka ɗauki hanyar komawa gida. Sai da suka kusa isa gidan, ganin idan ta koma ma zama kawai za ta yi, ta ce, "Idan ka je Jama'are yaushe za ka dawo?" Yau insha Allahu, Gwaggo ce take kira na nima. To mu je na raka ka. Da wasa yi mata tayin rakiyar, amma sai ya ce, "Mu je ki tambayi Umma, idan kuma mama tana nan sai mu zo mu tafi tare da ita, tunda kin ga tafiya ce mai nisa. Ɗazu ita ma ta tafi gidan Ummi. Irfan ne kaɗai a gidan, shi yasa ni ma bana son zama duka shiru." A waje ɗaya ya tsayar da motar ya kira Irfan a waya ya ce ya faɗa wa Umma za su je Jama'are da shi da Raina. Don haka da suka ga ya fito daga gidan sai suka yi tunanin ko ya riga da ya faɗa wa Umman ne. Raina ce ta koma baya, Irfan kuma ya shiga gaba suka ɗauki hanyar Jama'are. Tun suna tafe suna mishi hira har Raina ta fara yin barci, sannan Irfan ma, nan suka bar shi shi kaɗai yana tuƙi cikin shiru. Hannu ta ji akan cinyarta yana bubbuga ta, ta yi saurin miƙewa zaune tana ware idanunta. Ganin wata baƙuwar fuska a gabanta ya sa ta ɗan saki murmushi. "Ki fito mu shiga daga ciki sai ki kwanta." Cewar budurwar da wadataccen murmushi akan fuskarta. Wayar da ke kan seat ɗin motar ta ɗauka ta duba ta ga ƙarfe 5 har da ɗoriya. Lallai ta sha barci, gashi ko sallar la'asar ba ta yi ba. Budurwar ce ta matsa daga jikin motar don bawa Raina dama ta fito. Tana kalle-kallen yalwar da wurin yake da shi, ga wata iska mai daɗi da take kaɗawa. Tana fitowa ta yi arba da fuskar Yasir da ke ɗauke da murmushin gefen baki. Sai ta ga yayi mata wani irin fresh, ko dan yanzu ta tashi daga bacci ne oho. Nan ya ƙaraso ya karɓi jakar hannunta da kuma wayar ta ya riƙe, sannan suka jera zuwa ciki. Babban gida ne mai sashi-sashi, kuma tun daga shigar su mutanen gidan ke ta tuttuɗowa ana yi ma Yasir barka da zuwa. Irfan ma na shan tsokana, Raina kuma tana shan kallo domin babu wanda ya santa a cikinsu. Nan suka nufi ɓangaren da ya fi girma da kyau suka tsaya a bakin ƙofa. Yasir ne ya fara yin sallama, sannan ƙanin Kamal da ya shigo gaisar da Gwaggo ya yi musu iso, domin ko Gwaggon da aka ce tana neman shi bata san da zuwansa a yau ba. "A'a, mai gidan, ashe kana tafe." Ta ce tana miƙewa zaune daga kishingidar da ta yi. "A'a, kishiyar tawa kenan?" Ta faɗa a lokacin da idanunta suka sauka a kan na Raina, wata ta shigo a ɗararra suna gaisawa da kawun Yasir. Yasir ya ce ta shigo ciki da takalmin, sannan ta cire, ya saka hannu ya ɗaga mata su daga bakin hanya ya ajiye a gefe. Ko shakka babu, Wannan ita ce Hafsatu 'yar gidan Ɗahiru da ake magana a kanta. Sannan ba sai an je da nisa ba. Idanun Gwaggo sun riga sun bata amsar abin da take son tambaya. Wato ni yau baki ganni ba ko? Ko da yake ba laifinki ba ne ba. Idan da na siyo miki ne ba mai kyau ba. Cewar Irfan yana neman gurin zama a bakin shimfiɗarta. Kanka ake ji. Ta gutsuri goro ta tauna tana kallon shi a yatsine. Kana ta taɓa baki ta mayar da hankalinta a gurin Raina da ta durƙusa a can bakin ƙofa kamar mai jiran hukunci. Kishin ne ya motsa da ba za ki zo ki zauna a kusa da ni ba? Murmushi Yasir yayi. Mu ƙarasa kada ta ɗauka tsoronta kike ji. Nan take Raina ta miƙe cike da ɗari-ɗari, har tana tuntuɓe da bakin kafet ɗin da ke baje a tsakiyar falon. Ki a hankali don Allah Raina, ba ta cizo, cewar Yasir yana kiyaye mata takunta, da ita nata idanun suna gaba. Gwaggo Halima tana kallon su duk su biyun, gashi ya wani riƙo jakarta kamar damar riƙon shine aikinsa. Har suka iso gaban gwaggon sannan Raina ta sake zubewa akan gwiwoyinta. Ina yini? Ta gaishe da ita kanta a ƙasa. Sai ta ga ta miƙo mata hannu. Raina ta zura nata hannun a cikin na 'yar tsohuwar a hankali. Nan suka yi musabaha kana ta amshi gaisuwarta. Ƙwalla ce ta taru a idanuwan gwaggo. Yau ga jikar Kamala a gabanta a cikin ƙasar shi ta haihuwa. Ta zo ƙasar domin su. Ta yi yunƙurin dannewa tana tambayar ta, yaya karatu? Yaya jikin mahaifinki? Da alhamdulillahi ta amsa sannan Gwaggo Halima ta sakar mata hannu. Irfan shi ma ya miƙo nashi hannun sai ta bige hannun. Yasir, na ce a ina ake gwanjon miji ne, domin ina so in samu in ci tsire. Irfan ya amshe da, ina haƙorin cin tsiren a nan, ai sai dai a siya miki yalo ko kuma biredi. Wannan haƙorin da kake gani har ƙasusuwa za su farfasa, domin original ne ba wai irin naku haƙoran na 'yan gwangwan ba. Kuma har hayar su ina bayarwa amma ga mazaje masu kawo cefane, ba masu maƙo uban su maƙoƙo ba. Ƙanin Abba ne ya dawo ɗakin bayan ya saka an kawo musu ruwa, sannan ya shimfiɗa darduma ya zauna aka sake gaisawa a nutse. Ita kuma wannan fa, ko amaryar ce Allah ya yi? Ya tambaya yana kallon Yasir. Raina bata san sanda ta shiga girgiza kai da sauri ba, amma Gwaggo ta riga ta amsawa da, jikar Kamalu ce ‘yar wurin Ɗahiru. Ya riƙe baki, Allahu akbar kabira, Allah mai iko, yanzu yarinyar wurin Fauziya ce wannan? Lallai lokaci ya tafi. Allah ya ji kan mahaifiyarki ‘yan nan, wallahi mutuniyar kirki ce gaba da baya. Kanta ta sunkuyar a ƙasa ƙwalla na taruwa a cikinta ta amsa da amin. Kada ka saka ta kuka, kuma ka saka mijin miya ƙullace ni. Duk zancen kishi da miji da ake yi Raina ta ɗauka wasan akan mijin Gwaggo Halima ne ba wai akan jikanta ba. Sai ta murmusa a wannan karon, amma kuma kanta yana ƙasa, domin bata yi zaton ita 'yan rakiyar za ta fi mai tafiyar muhimmanci a inda za su je ba. Yasir ne ya buƙaci a shigar da ita ta yi sallah ganin mutanen gidan suna ta ƙara tuttuɗowa gurinsu, musamman da labari ya isar musu cewa ai 'yar wurin Tahir ce. Kafin su dawo kuma an jera musu abubuwa kama daga kan fura, kindirmo, ‘ya'yan itatuwa waɗanda wasu ma Raina bata taɓa ganin su a rayuwarta ba, wasu har da kalolin abinci suka kawo. Idan kun gama sai ku je gaisuwa ko kafin dare ya yi. Yasir ya amsa yana miƙo wa Raina plate ɗin abin da ya yi tsammanin za ta iya ci. Sai ta ji nauyin karɓa kuma tana jin yunwar. Ganin hakan ya sa ya miƙa ma yarinyar da ta tashe ta ɗazu daga barci. Ya tsiyaye damammiyar fura a kofi ya haɗa mata kana ya ce ta shiga da ita cikin ɗaki domin ta sha. Lokacin da suka fito daga gidan Gwaggo Halima har an fara kiraye-kirayen sallah. Don haka da suka je gida na farko sai da ta jira Yasir da Irfan suka tafi masallaci, ita ma ta yi nata a gidan sannan suka fito ɗauke da 19 ta arziki. Haka duk gidan da suka je sai sun samu wani abu sun ba wa Raina, wasu har kuɗi mai 200 mai ₦100 haka suka dinga bata. Lallai yau Anti Raina kin kashe min kasuwa, amma fa ban yarda ba, kawowa za ki yi mu raba. Cewar Irfan yana riƙe da bakon da aka zuba mata kaya lokacin da suka iso ƙofar gidan su Abida. A daidai lokacin Yasir ya ƙwanƙwasa. Sannunku da zuwa. Matar gidan ta yi musu maraba sannan ta yi musu iso. Bismillah ku shigo ciki. Mu je masheri. Ta fara shiga gaba sannan suka biyo ta a baya, har zuwa ɗan ƙaramin falon da bai daɗe da shigowa ba a bisa wani dalili na daban. Ai an ce tafe kuke da jikar Alhaji ko ‘yar wurin yaya Ɗahiru. Ke ce wannan? Ta taɓa ƙafar Raina da ta tankwashe su a gurin tana ƙarewa fuskar ta kallo. Ita kuma sai murmushin yaƙe take yi kanta a duƙe cikin jin kunya. Sallamar wata murya mai zaƙi ta saka ta maida dubanta ga ƙofar. A lokacin da wata kyakkyawar budurwa faraƙal ta shigo ɗauke da tire mai jog ɗin ruwa da kuma kofuna, sai kuma flask ɗin abinci wanda farfesun kifi ne da aka ɗora akan plate ɗin. Sai kuma food flask na farfesun kifi da aka ɗora akan plate ɗin wanda ya ji duniya, ga wasu cokula ma gaba ɗayansu a koɗe. Ta dire a gabansu sannan ta yi zaman tayyiya da kunyar da ta fi wadda ta Raina ta samu kanta da ita tun shigowarsu gidan.
Amsawa suka yi, Irfan yana ƙarawa da, "Anti Abida, yau kam ki zo mu koma Bauchi da ke, tun daga ƙawa an samar miki." Wace ce Abida? Antun kuma na Raina, matar da zan aura. Ta tariyo maganar su da Yasir a lokacin da ya sanar da ita Uncle Bilal ya dawo da matar shi. Wannan ita ce Abidar kenan. Raina bata san ta bi ta da kallon sama da ƙasa ba sai da suka yi ido huɗu da budurwar. Nan ta sake sakar mata wani irin murmushi mai sanyi tana ƙara gaida ita. Ƙirjinta ne ya doka da tunanin idan yaya Yasir ya auri wannan, musamman idan ya sake jiƙa ta da naira, ai sai dai idan za su je wurinta su dinga saka niƙab. Inna lillahi, ta fara ayyanawa a cikin zuciyarta wadda bata san ma menene ba, amma tabbas ganin Abida ya saka mata fargaba.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.